Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda babu ke a cikin jerin sunayen 'yan ɗaukar gamsasshiyar da nake. Ke na ɗauke ki tamkar ma'aikaciyata ne, ma'ana ki yi min aiki in biya ki. Ke kanki in kika yi dogon tunani za ki ga ban taɓa niyyar cutar da ke ba ko da wasa. Don haka ki fara shirya sabuwar rayuwa nan gaba kaɗan. Sosai na maida hankalina kan system ɗin da ke gabana ba tare da na ƙara cewa da shi komai ba. Ba kuma wai don ban da abin cewa ba ne, a'a, sai dai don son taƙaita zancen kawai. Ka faɗa min target time ɗinmu, amma ba ka faɗa min gundarin ko in ce abin da mission ɗin ya ƙunsa ba. Har na haƙura da amsar tambayar da zai bani, can sai na tsinkaye shi yana cewa manya-manyan companies guda uku daga cikin companies ɗin Diamond Eagle za mu hara, sai industry ɗinsu guda ɗaya, wato masana'antar sarrafa auduga, wanda shi ne ƙashin baya ko in ce zuciyar tattalin arzikin mamallakinsu gaba ɗaya. Wutar kaina ce ta ɗauke na wucin gadi har na fara ƙoƙarin manta abin da nake aikatawa. Sai da na yi kamar da gaske sannan na iya riƙe kaina har na samu damar ci gaba da abin da nake yi. Zuciyata a cunkushe take, ina aiki ne da zuciyata kawai ba tare da hankali ko nutsuwa a ciki ba. Kamar fusgar numfashi haka na ji na jefo masa tambaya ba tare da na yi mata shamaki a cikin zuciyata ba. Why always Diamond Eagle Companies? Elder, kai tsaye ya bani amsa da cewa it is not a time for asking question. Do your work, okay? Ki adana duk wasu tari-tarin tambayoyinki, ki maida hankali akan aikinmu. Abu na farko da ya kamata ki fara shi ne dakatar da duk wata CCTV cameras da network da ke areas ɗin companies ɗin gaba ɗaya. Sai abu na biyu, duk wasu kuɗi da ke account ɗin companies ɗin ki kwashe min su. Abu na ƙarshe kuma wanda zai iya ɗaukar miki mafi rinjayen lokaci shi ne fasa safe account. Wani akwatin sirri ne da ake yin shi a kamfanoni domin adana sirrikansu masu girma ko muhimmanci. Katse shi na yi da cewa ai wannan dole sai ina wurin sannan hakan zai kasance. Na tanadi komai da za a buƙata a kowane kamfani wajen gudanar da wannan aiki, har ma da wanda zai aikata komai. Abin buƙata kawai a nan shi ne ki yi guiding nasu yanda za su gudanar da komai ba tare da an samu wata matsala ba. Kai kawai na ɗaga masa alamun cewa na fahimta. Ba tare da na sake yunƙurin cewa komai ba, Elder shi kuma conference ya haɗa da shi da yaran da za su yi masa aikin. Yana ba su umarni gami da ɗora su a kan direction ɗin da ya kamata. Kasancewarsu kusan duk ba 'yan garin ba ne ba, cikin wani ɗan ƙaramin lokaci muka yi achieving ɗin agenda ɗinmu na one da na biyu. Na one da saura na ƙarshe ɗauko kujerar da yake a kai ya yi, ya dawo saitin da nake muka jera. Sai a lokacin na gane ashe yana ganin duk yaran da ya tura a kowane kamfani ta kai tsaye a system ɗinsa da ke gaban shi. Dukkaninsu sanye suke da baƙaƙen kaya, kuma kowane group su uku ne. Ganinsu bai wani bani mamaki ba ko tunanin hanyar da ya same su, don fiye da haka ma zai iya aikatawa, ko in ce ya ma aikata. Mene ne abin da kika samu daga nan ɓangaren ki? Ya jefo min tambayar kai tsaye. Na samu nasarar shiga kowane lungu da saƙo na kowace ma'aikata tare da dakatar da su na wucin gadi, wasu kuma na lalata su na har abada, sannan ba za su fahimci hakan ba har sai nan da 15 minutes. That's good, my girl. Sannan ina fatan baki bar wata alama da za ta sa su fahimci wani abu ba ko? Ba zan taɓa barin haka ta faru ba, domin a kowane lokaci ina sane da hakan a matsayin dokar farko. Miƙo min ɗaya daga cikin Bluetooth da ke kunnensa wanda ya yi connecting ɗinsa da wayarsa da yake conference gang team ɗinsa da ita. Ni ma na sa a kunnena, kana ya ce, "Guys, are you ready?" A tare suka haɗa baki wajen ba shi amsa da "Yes, Elder." "Okay, we can start our mission right now." Kusan a tare dukkan suka fito da ƙananun bindigunsu suka nufi kowane kamfani, wanda ganin guns ɗin ya ƙara firgita ni har na kusa sakar musu ihu. Hannunsa ya ɗaura a kan bakin shi alamun in yi musu shiru. Ina ji ina gani na sa hannuna na danne bakina, hawaye na faman sintiri a saman fuskata. Su kuwa gang team tuni sun fara aiwatar da aikinsu. Sun ladabtar da duk wani wanda yake a cikin kamfani ɗin ta hanyar bugu da kuma tsoratarwa da bindigunsu. Ka san kusan duk abin da ake aikatawa a wannan kamfani ɗin shi za ka ga ana aikatawa a gaba ɗaya sauran guda biyun, Wanda da ka gani za ka yarda cewa shiryayye ne plan ɗin. Duk wata kadara ko kuɗi da ke cikin kamfani ɗin sai da suka ɗauke ta, wacce ba za ta ɗauku ba suka lalata ta. Ina kuka kamar raina zai fita, a haka ne musu bayanin duk abin da suke buƙata a wurin. Gab da mission zai yi successful aka fara samun matsala a ɓangaren Diamond Eagle Industry, masana'antar sarrafa auduga. Wai ashe kusa da police station yake. Ƙarar bindigunsu ya ankarar da su, su ne suka nufo wurin kai tsaye bayan sun yi iya iyawarsu wajen ganin sun yi contacting ɗinsu kafin su zo, amma hakan ya ci tura. Ga shi kimanin wajen mutum 300 da ɗoriya ke aiki a cikin industry ɗin kenan. Dole suna buƙatar kai ɗauki wajen domin samun ceton ɗimbin mutanen da ke wurin. Cikin hargagi Elder ya ba su umarnin barin wurin gaba ɗayansu, sai dai ina, ba ta hanyar da team ɗin da ke cikin Diamond Eagle Industry za su bi su tsira, don tuni 'yan sanda sun zagaye su. Cikin fushi Elder ya fara musu magana ta can ɓangaren gami da gargaɗin kar su bari a kama ko ɗaya daga cikinsu ne, ko ma ta wanne hali ne. Yawwa Dad ɗin Shuraima, dama so nake in ga ka ɗan samu nutsuwa sai mu yi magana akan abin da ke faruwa a cikin gidan nan. Komai sai ƙara lalacewa yake. Kar ma ita Shuraima, yarinyar nan ta zama tamkar zautacciya, komai nata a firgice take yin shi. Kar dai ki ce min ke ma hankalinki ya fara karkata akan buƙatar da ta zo da ita. Ba haka ba ne ba. Ina jin tsoro ne kar wani abu ya same ta. Ka duba ka ga halin da take a ciki kamar wata firgitacciya ko wacce aljanu suka shafe ta. Ni ma abin yana damuna, sai dai girma da tashin hankalin abin da ta ɗauko ya wuce tunaninta da ƙwaƙwalwarta ma gaba ɗaya. Shi ya sa na kasa goya mata baya. Eh, na fahimci hakan ni ma tun kafin ta tunkare ka da maganar. Ganin halin da take ciki a yanzu ya sa na fara zargin wannan kurman banzan. Kamar ya? Ban gane ba. Shigowarsa rayuwarta ne ya sa komai nata ya lalace. Ta rasa aikinta, nutsuwarta, kwanciyar hankalinta, walwalarta, hatta da arzikin da muke da shi da wanda ita ma take da shi duk ta daina amfani da su. In taƙaice maka, komai na rayuwarta ba shi da amfani. In ba shi ba, to ta yaya ba zan zarge shi ba ko in ga laifin shi? Kai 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 kai! Ku dai mata akwai ku da tsirfa kala-kala. Amma in ban da haka, wannan yaron ina ruwansa? Dubi irin rayuwar da yake yi ko a cikin gidan nan ko fa a cikin kurame 'yan uwansa, shi abin tausayi ne. Duk hayaniya, rashin haƙuri da rashin yarda ta kurman mutum, shi ba ruwansa. Ta yaya za ki jefe shi da irin wannan mummunan zancen? Ni fa ba wannan maganar da kake yi ne a gabana ba. Duk wani abu da ya shafe shi matsalarsa ce can. Ni babu ruwana da shi, bai shafe ni ba ko kaɗan. Ni matsala ta ɗaya ɗiyata Shuraima da abin da ya same ta. To na ji ba ta shafe ki ba. Yanzu faɗa min abin da kike so. Sai dai kar ki manta ƙudurin Shuraima ba abu ne mai sauƙi ba. Ni na rasa yaushe kika fara damuwa da lamarin 'yar taki har haka. Ya ƙarasa zancensa cikin sigar zolaya. Gani na rayuwarta na neman salwanta a aikin banza, shi yasa na aje kawaici da kara a gefe guda. Kai haba! Ta yaya yarinya na ceton rai sai ke kuma ki ƙara ki kira shi da abin aikin banza? Wallahi wannan ba ceton rai ba ne ba, cutar da kai ne kawai. Gwara ma ka sallame shi ya bar gidan nan. In ya so in ta daina ganin shi gaba ɗaya ko hankalinta ya dawo jikinta mu samu sauƙi. Subhanallahi. Lalle na ga alamar ba so kike zancen nan ya ƙare ba, so kike ya ƙara lalacewa gaba ɗaya. A yanzun ma tana ganin shi suna rayuwa a wuri guda ana samun irin waɗannan tarin matsalolin, shi ne kuma za ki kawo wannan zancen? To kar in ƙara jin makamantansu. Allah Dad ɗin Shuraima, ban yarda da wannan kurman banzan ba. Da akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Na kasa yarda da shi a cikin zuciyata. Na faɗa miki, kar ki ƙara tarata da irin wannan maganar, ki natsu ki nemo mafita tun kafin lokaci ya ƙure miki. Dan ba za ki haɗa kai da ni a aikata irin wannan ta'asar ba. Yana gama maganar da zai yi ya juya mata baya gami da jan duvet ya lulluɓe jikin shi. Tsoro Mom tai tana kallon sa, zuciyarta a cunkushe take, tana ta saƙa mata abubuwa da dama wanda ita kaɗai ta san meye a cikinta. Ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta kwanta, sai dai tana kwanciya ta miƙe ta ɗauki waya. Kamar za ta yi making call sai ta fasa, ta yi hakan kusan sau uku amma ta kasa kiran. Daga ƙarshe dole haƙura ta ta kwanta, amma ko da ta kwanta ta kasa barcin, sai motsa-motsa kawai take. Washegari Mom da Dad suna dining room suna breakfast, Shuraima ta faɗo ciki kamar wacce aka turo. Kusan duk sai da suka firgita cikin yanayin fushi. Mom ta dube ta tana cewa, "Wai uban me yake damun ki haka ne Shuraima? Ko so kike da ƙarfi da yaji sai kin haukata kanki, kin koma mahaukaciyar gaske, sannan hankalinki zai kwanta?" Mom, na fa duba fa, Kaf gidan nan tun jiya da daddare ban ga Nadine ba. Alamu sun nuna ma bai kwana a cikin gidan nan ba. Kamar ya bai kwana a gida ba? Cewar Dad a taƙaice. Wallahi Dad, tun jiya da daddare na shiga ɗakinsa na ga baya ciki. Sai na yi tunanin ko yana bathroom. Yau kuma ina tashi ban yi komai ba sai yadda na bar ɗakin a jiya a haka na iske shi, hasali ma a buɗe ɗakin yake. Kuma na duba ko'ina a cikin gidan nan amma ban gan shi ba. Ta yaya haka za ta faru? Bayan a daren jiya ba abin da ya faru. Kowane ƙwaƙƙwaran motsi kuma ban ji ba. Har gatekeeper sai da na je na tambaya ko ya ga fitarsa, amma ya ce min tun safiyar shekaran jiya rabon da ya gansa. Kuma tare da shi muka duba shi kaf faɗin gidan nan ba mu gan shi ba. Duk wannan zancen da ake, Mom zaune take tamkar wacce ruwa ya cinye ta. Ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi balle ta samu damar furta wata kalmar. Maganar Dad ce ta dawo da ita daga mutuwar zaunen da ta riske ta na wucin gadi. Cikin tsawa ya ƙara maimaita mata abin da ya ce, wanda har sai da ta kai ga firgita. Me kika sani game da ɓatan yaron nan? Wallahi Allah ban san komai ba game da ɓatansa. Hasali ma ni ma yanzu nake jin labarin ɓacewarsa a bakin Shuraima. Ki buɗe baki ki yi mana bayanin da za mu fahimta, ba wai ki yi ta kame-kamen banza da na wofi ba. Cewar Dad a ɗan zafafe. Dad, ban gane me kake faɗa ba, kar dai a ce abin da kunnena ya ji kuma na fahimta shi ne gaskiyar abin da yake faruwa. Ki tambayi mahaifiyarki, wataƙila in ke ce da kanki kika tuhume ta za ta iya baki gamsasshiyar amsa. Cikin hanzari na juya ina fuskantar Mom don son fahimtar asalin gaskiyar da ke faruwa a kan fuskarta. Abin da na gani ya yi matuƙar tada min hankali, zallar rashin gaskiya da kuma tarin da na sani kawai na gani kwance a kan fuskarta. Kasa amincewa na yi da abin da idanuwana suka nuna min har sai da na kai ga tambayar ta domin samun tabbacin daga gare ta. Babban fatana shi ne in ga wata alama komi ƙanƙantarta da za ta ƙaryata ko nuna akasin abin da nake gani kwance a kan fuskarta. Sai dai ina, ban ci wannan nasarar ba domin daga ƙarshe ma dukar da kanta ƙasa ta yi ba tare da ta samu damar kallo na cikin ido ba balle in sa ran jin wani abu daga gare ta. Wanda hakan ya tabbatar min da gaskiyar abin da Dad ya faɗa. Cikin matsanancin baƙin ciki gami da tarin damuwa da na ƙara tsintar kaina a ciki, na sa hannuna na ɗauki car keys tare da mayafina na yi waje ba tare da na san ina na dosa ba. Cikin hargagi Elder ya ba su umarnin barin wurin gaba ɗayansu, sai dai ina, ba ta hanyar da team ɗin da ke cikin Diamond Eagle Industry za su bi su tsira don tuni 'yan sanda sun zagaye su. Cikin fushi Elder ya fara yi musu magana ta can ɓangaren gami da gargaɗin kar su bari a kama ko ɗaya daga cikinsu ne. Ko ma ta wanne hali ne. I'm sorry sir, bari in duba na gani ko za mu samu damar barin wurin cikin sauƙi. Ɗaya daga cikinsu ne ke yin wannan furucin, wanda yana gama maganar ya bazama cikin industry ɗin ko zai samu damar da za su yi amfani da ita wajen ganin sun bar wurin. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi ya dawo fuskarsa ɗauke da tarin damuwa. Ya fuskanci ogan nashi yana mai cewa da alama ba za mu yi nasarar barin wajen nan ba ta sauƙi, matuƙar ba mu yi gaggawar canza plan ba domin mutanen sun mamaye ko'ina da ke wajen nan. Ok, ba matsala, ku yi duk mai yiwuwa, sai dai kar ku manta ba ku da wani isasshen time. Ku nutsu ku zaɓi plan ɗin da zai muku saurin aiwatarwa ba tare da an samu wata matsalar kuma ba. Ni ga gani ma nake kamar gara ku yi amfani da plan C kamar sai ya fi. But sir, muna tare da Zahir fa, kuma babu wata hanya da za mu bi mu tseratar da shi. Shugaban tawagar ya dakatar da shi. Shugaban tawagar ya dakatar da shi ba tare da ya bar shi ya ƙarasa maganar da yake ba. I don't care about anything or anyone else, just do as I said. Cikin ƙanƙanin lokaci suka rarraba kansu zuwa mabambanta position tare da fara maƙalƙala wasu abubuwa a duk inda ya yi musu, wanda duk wanda ya kalla kai tsaye zai gane bom suke sakawa. Fuskantar hakan da mutanen wurin suka yi ne suka ƙara ruɗewa gami da rikicewa, ko tantama ba su yi ba yau kwanansu ne ya ƙare. Police ɗin da ke wurin kuwa ganin sun yi iyakar iyawarsu wajen convincing ɗinsu akan su miƙa wuya ba tare da wani sabon tashin hankali ba tunda sun san sun shiga hannu, amma ina, sun ƙi. Ƙarshe dole suka yanke hukunci suka shiga ciki a yi fito na fito. Nan fa suka fara buɗe ma kansu wuta ganin da gaske yaran suke kuma tafe suke da makamai daban-daban. Ya sa police ɗin jan baya, amma sun ƙara tsaurara tsaronsu ta ko'ina yanda ba yanda ta inda za su bi su tsira ba tare da an kama su ba. Dukkansu wuri kowa ya samu ya tsaya bayan sun gama aikin da suke yi. Ni da nake kusa da shi gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta daina aiki na wucin gadi. Na ma rasa gane me ke shirin faruwa tun ambaton sunan Zahir.
Komai nawa ya dakata na tsawon lokaci. Kamar mai fitar aljanu haka na ji jikina ya yi sanyi, haka duk wata laka ko magudanar jini ta jikina ta dakata. Lokacin da na fara dawowa cikin hayyacina kuma cikin rashin sa'a na ci karo da wani mummunan lafazi da yake fitowa daga bakin Elder, yana mai cewa, "I will miss you, my guys, but don't worry, we will meet in heaven." Ya ƙare maganarsa cikin yanayin jin tausayi da kuma alamun ban haƙuri. Yana gama wannan maganar ya maida hankalinsa wajen ƙoƙarin tada bam ɗin. Fuskantar hakan da ni ne ya sa na kansa da wani mahaukacin gudu domin dakatar da shi. Sai dai wani bugu da ya kai min a ka sai da ya kai ni ga faɗuwa ƙasa. Hanƙoro na soma da nufin neman agajin gaggawa, sai na ji wani azababben nauyi ya danne ni, yayin da wasu daga cikin ƙasusuwana suka ba da sautin ƙaƙaƙas. Wani sabon abu na ji ya ziraro tun daga maɗigata zuwa ɗan yatsana, ya sa ni sanin cewa tabbas babu sauƙi kuma ba makawa. Ba na jin zan sake numfashi na sakan a duniyar nan. Ƙarshen rayuwata ne ya zo, sai dai fatan Allah ya sa na je a sa'a. Hayaniyar mutanen da ke cikin system ɗin na ji tana yi min yawo a saman kaina, yayin da jiri yake min ɗiba karan mahaukaciya ina daga kwance. Wani dunƙulallen abu ya tokare mini ƙirjina, na ji na kasa motsa ko da ɗan yatsana, yayin da nake matuƙar ƙishirwar son fusgar numfashi ko da sau ɗaya ne, tare da samun damar miƙewa tsaye. Wanda ina jin ba zan ƙara samun damar hakan ba tun da ƙarshen rayuwata ya riga da ya zo. Sai dai sunan Zahir da ya faɗo min a rai ya sa na yunƙura da nufin in tashi. Wata azaba da na ji ta tsarga min gami da mamaye dukkan ilahirin jikina ya sa na saki wata wahalalliyar ƙara mai ƙarfi. Amma duk da haka ban haƙura ba, sai da na kai ga miƙewa tsaye bisa ƙafafuna. Cikin dakiya gami da taurin zuciya na nufi inda yake, sai dai abin da na gani ya ƙarasar da dukkanin sauran nutsuwa, hankali, ƙarfi da kuma dauriyar zuciyata gabaki ɗaya. Ba tare da na yi aune ba na kai masa shaƙa wadda har sai da idanuwansa suka firfito waje. Cikin ƙaraji haɗi da ihu nake magana kuma ina kai masa duka a duk inda na samu a jikinsa. Tabbas shi kansa ya firgita ganin halin da na shiga. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duk iya ƙoƙarin shi wajen ganin ya dakatar da ni amma ya kasa. Dan sai da muka kai har main falo ba tare da ya samu nasarar kuɓuta daga hannuna ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.